Alhamdulillah, dukkan godiya da yabo tabbata ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda ya sanya mana sama ta zamo burujai, ya sanya mana wata da rana da kuma sauran kwanaki. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya mana dare da rana don su zamo wa'azi ga wanda yake so ya wa'azantu ko yake so ya yi godiya ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Ubangiji subhanahu wata'ala ya aika mana da manzon Allah, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mai bushara a gare mu, mai jan kunne a gare mu, mai da'awa, kuma ya zama haske ga al'umma gabaki ɗaya. ‘Yan uwa musulmi, wannan ita ce duniya, kullum gudu take, watanni da kwanaki kullum suna ƙarewa. Don haka wajibi ne ga musulmi a duk lokacin da sabuwar shekara ta zo ta musulunci ya tsaya ya tuna abubuwa guda uku. Abu na farko, duk lokacin da muka zo sabuwar shekarar musulunci, yau muna 30 ga wata na hijiriya, watan Zulhijja, wanda gobe muke sa rai insha Allah ta'ala zai zama shine ɗaya ga sabuwar shekara ta musulunci. Dole ne mu tuna da abubuwa guda uku. Abu na farko, mu sani cewa wannan shekarar ita ce shekarar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan mu sani wannan kalanda ko wannan lissafi, wannan shekarar ita ce shekarar musulunci. Sannan kuma mu tuna cewa wannan shekara ita ce shekarar mu al'ummar musulmi, kuma shine shekarar Ubangiji subhanahu wata'ala, kuma shine lissafin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya halitta kuma ya zaɓar wa bayinsa, kuma ya sanya wata na sama ya zamo shine abin da ake yin lissafi da shi. Waɗannan watanni Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar da su a cikin littafinsa, yana cewa inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran. Lallai lissafin watanni a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala su ne watanni guda 12 fi kitabillah, wanda suka zo a cikin littafin Allah, yawma khalaqa samawati wal ard, tun ranar da ya halitta sammai da ƙasai, minha arba'atun hurum, daga ciki akwai watanni guda huɗu masu hurma. Alamar shigar wata a musulunci alama ce a bayyane, wanda shine ganin wata, wanda Ubangiji subhanahu wataala ya sanya ya zamo mana alama da za mu gane cewa wata ya kama, kuma ya zame mana alama da za mu gane cewa watanmu na musulunci ya ƙare. Ubangiji subhanahu wataala na cewa huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an, shine wanda ya sanya muku rana mai haske, wal qamara nuran, ya sanya muku wata shi ma mai haske, fa qaddarahu manazil, sannan ya sanya musu masaukai da rana da wata su fito su faɗi, li ta'lamu adadin sinin, ba dan komai ba sai dan ku san lissafin shekaru, wal hisab, da kuma sauran lissafin ku na rayuwa na yau da gobe. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. Ubangiji bai halicci wannan ba sai da gaskiya. Da haka wannan ita ce shekara ta gaskiya a gurin Ubangiji subhanahu wataala. Wannan ita ce kalanda ta gaske. Wannan shine manhaji na gaskiya. Wannan ita ce hanya mafi kyau gurin lissafa shekaru da watanni. Ubangiji ya ce bai halitta mana wannan ba sai da gaske. Yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Kuma Ubangiji yana rarrabewa ayoyi ga mutane ko za su wa'azantu. Wata na kalandar yan mushan ko kalanda ta Rumawa da muke amfani da ita, shigar wata a gurinta abu ne na wahami wanda ba a gani, kawai lissafi ne, yau 1 ga wata, 2 ga wata, 10 ga wata. Misali, yanzu an tambaye ka an ce menene alamar cewa muna cikin watan Jun, babu. Amma mu Ubangiji subhanahu wataala sai ya sanya mana wata na sama ya zamo shine alamar da muke gane cewa mun shiga sabon wata, kuma shine alamar da muke gane cewa yanzu wata na musulunci ya ƙare, sabon wata ya kama. ‘Yan uwa musulmi, wannan lissafi na hijira ba kasance ana yin amfani da shi ba farkon zuwan musulunci.
Har lokacin halifanci na Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. A shekara ta uku zuwa shekara ta huɗu na khilafarsa, sai ɗaya daga cikin gwamnoninsa, Abu Musa al-Ash'ari, ya rubuto masa takarda, ya ce, "Ya amiral mu'minin, wasiƙu suna zuwa mana daga gurinka, amma babu kwanan wata." Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu sai ya kira majalisi na shawara. Suka yi shawara sahabbai, to yaya za mu fara rubuta kwanan wata? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, to mu dinga rubuta tarihin mu da sarakunan mu. Wato in sarki ya zo, sai a ce shekara ta farko ta wani, idan ya mutu daga nan wannan tarihin ya ƙare, sai a fara sabon tarihi daga sabon sarki. Daga cikin sahabbai suka ce, a'a, wannan bai dace ba. Wasu suka ce a fara tarihin daga haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka ce a'a, a fara tarihin daga lokacin da aka aiko su. Wasu kuma suka ce a'a, a fara rubuta tarihin daga shekarar da ya yi hijira. Umar dan Khattab, Allah ƙara masa yadda, sai ya ce hijira ita ce ta rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Alhijratu, hijira, farraqat bainal haqqi wal batil, ta rarrabe mana tsakanin ƙarya da gaskiya. Fa'arrakhu biha, ku yi amfani da ita. Fa'arrikhu biha, fa'arrakhu min alhijra, sai suka fara rubuta tarihin musulunci daga hijira. Da haka duk sanda aka zo sai a ce maka yau kaza ga wata, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaza. Sannan suka yi shawara sahabban manzon Allah sallallahu wa sallamu alaihi cewa daga wannan wata za a fara lissafi. Wasu suka ce a fara daga shahar watan Rabiul Awwal, domin shi ne aka haifi manzon Allah sallallahu wa sallamu alaihi, sannan kuma shi ne watan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hijira zuwa Madina. Wasu suka ce a'a, a fara daga Muharram, wanda Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu shine ya zaba, da Usman dan Affan, Allah ƙara musu yadda, cewa a fara kalandar musulunci daga Muharram. Me yasa? Suka ce shine watan da yake biyowa Zulhijja, kuma watan Zulhijja shine ake aikin hajji, wanda shine cikamakin rukunnan musulunci, kuma a shine Ansar, mutanen Madina, suka yi mubaya'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda mubaya'an nan ta bayu zuwa ga hijirar fiyayyen halitta manzon tsira daga garin Makka zuwa Madina. Don haka sai suka fara daga watan Muharram, ya zamo shine wata na farko a cikin tarihi na musulunci. Kuma wajibi ne akan kowanne musulmi ya yi amfani da wannan hukunci da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi akan tarihi na hijira, saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Alaikum bi sunnati, ina ja muku kunne da ku riƙe sunnata, wa sunnatil khulafa ar-rashidin, da kuma sunnonin halifofi shiryayyu bayana." Da haka duk wani abu da sahabban manzon Allah sallallahu wa sallamu alaihi, halifofinsa suka shar'anta a musulunci, wannan abun ya shar'antu kuma ya zama wajibi akan kowanne musulmi ya bi shi da tambari da stamfi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji subhanahu wataala ya dacar da mu, ya sanya mu a cikin mu'minai na gari masu bin sunnar manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kuma sahabbansa da suka biyo baya. Yan uwa, yau shine rana ta ƙarshe a cikin wannan shekarar ta musulunci. Don haka wajibi ne mumini ya zauna ya yi wa kansa lissafi, ya tambayi kansa a shekarar da ta wuce. Shekarunmu kamar kankara ne. Yanzu da a ce za a aje kankara a nan gurin, a ba ta awanni, ya za a same ta? Tana narkewa kaɗan, kaɗan, kaɗan. Amma da za ka kalle ta a lokacin da aka aje ta, ba za ka gane tana narkewa ba. Za ka ganta tana nan, amma kana kallo tana narkewa, tana narkewa, tana narkewa har ya zama babu komai. Haka shekarun mu, haka ɗan adam yake. Kullum aka kwana aka tashi kana zagonyewa. Kullum aka ƙara wata ɗaya Wata ɗaya ya zagonye a shekarunka. Kullum aka ƙara shekara ɗaya, shekara ɗaya ta narke daga shekarunka har a zo ranar da babu komai. A wannan ne rana za ka faɗi, numfashi ya ƙare, arziki na abinci ya ƙare, arziki na kuɗi ya ƙare, arziki na gani ya ƙare. Sai ka tsaya ka duba a wannan shekara guda da ta zaganye, da ta zagwanye daga cikin shekarunka, ka yi wa Allah biyayya a ciki? Ubangiji subhanahu wataala ya ce bai halicce mu ba sai dan bautata masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan bauta ga halicce ka, ba dan neman kuɗi ba, ba dan tara abin duniya ba. A wannan bautar me kai a wannan shekara? Aiki nawa kai wanda Allah yake so? Shin ka bi abin da Allah yake so a ɓoye? Ka ji tsoron Allah a gurin mu'amalarka ta yau da gobe? In ka samu wannan sai ka gode wa Allah. Idan ka duba, ka duba, ka ga cewa shekarar da ta wuce asara ka yi, sai ka dawo, sai ka sake lissafi, sai ka ja ɗamara, sai ka yi sabuwar niyya cewa na yi asarar waccan shekara, amma wannan in Allah ya yarda ba zan yi asara ba. Sai ka sanya shekarar ka ta zamo shekara ce ta biyayya ga Allah, shekara ce ta kyautatawa, shekara ce ta kyautata mu'amala, shekara ce ta tsoron Allah, shekara ce ta bin abin da Allah yake so. Kuma dama shine umarnin da Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullah, ya ku wanda kuka yi imani ku ji tsoron Allah. Wal tanzur nafsun, kowace rai ta yi duba, ma qaddamat li gadin, me ta tanadar wa gobe kiyama. Wattaqullah, sannan ku ji tsoron Allah. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Allah masani ne akan abin da kuke aikatawa. Shekara ta wuce da gudu da shekarunmu, da haka sai mu zauna mu gani a cikin shekarar nan nawa ne muka yi, lokaci dare nawa ka tashi kai ƙiyamun laili, ranaku nawa kai azumi nafila saboda Allah. Da haka mu tsaya mu yi nazari tsaf akan shekarar da ta wuce a matsayinmu na ɗaiɗaiku da matsayinmu na tsakaninmu da Ubangijinmu subhanahu wa ta'ala. Bayan nan kuma sai mu tsaya mu duba a matsayinmu na al'umma, yaya halin mu yake a wannan shekara da ta ƙare duba da waccan shekarar? Ya rayuwarmu take? Ya tattalin arzikinmu yake? Yaya tsaronmu yake? Ya tsadar rayuwarmu take? Mu yi duba da waccan shekarar da wannan shekara, wacce ce muka fi samun sauƙi? Domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya canje-canje a rayuwa sunna ce ga mutane a matsayinsu na ɗaiɗaiku. Yadda kake bana ba haka kake bara ba, yadda ɗanka yake bara ba haka yake bana ba. Sannan kuma ya sanya canje-canje sunna ce ta al'ummu. Yadda al'ummar Najeriya take bara ba haka take bana ba, yadda al'ummar Saudiya take bara ba haka take bara ba, yadda take bara ba haka take bana ba. Da haka sai mu tsaya sai mu yi duba mu gani a matsayinmu na al'umma wanda canji muka samu. Mun yi canji, mun samu canji ne a matsayinmu na al'ummar musulmi ko al'ummar Najeriya daga abin da ya fi kyau ko zuwa abin da yake mummuna. Idan mun samu canji zuwa ga abin da yake kyakkyawa, sai mu gode wa Allah. Idan kuma mun samu canji ne daga abin da yake kyakkyawa ko daga mai ɗan dama-dama ko daga baƙi-baƙi muka koma baƙi ƙirin, to sai mu tsaya, sai mu duba, sai mu daddale, sai mu ga ya tsakanin mu yake da Ubangijinmu a matsayinmu na al'umma. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa, zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan ala an'amaha ala qaumin. Ubangiji subhanahu wataala bai kasancewa yana canza wa al'umma wata ni'ima da suke ciki ba, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai sun canja akan kawunansu. Allah baya kawo canji, haka ya faɗa, sai in mu muka canza. Ba ma tashi daga tsaro mu koma rashin tsoro, sai mun canja halayenmu. Ba ma tashi daga cikin wadata zuwa talauci, sai mun canza, sannan Allah ya canza mana. Halin da muka tsinci kanmu a yau na masifu, Da jarrabawa, da rashin tsaro, da yunwa, da tsadar rayuwa, da firgici, da bacci da ido ɗaya, ayyukanmu ne suka jawo mana. Ubangiji yana cewa, wa ma asabakum min musibatin, duk abin da ya same ku na daga musiba, fa bima kasabat aydikum, daga abin da kuka aikata ne, wa yafu an kasir. Ubangiji yana afuwa akan abubuwa da yawa. Yanzu mu kalli bara da bana, matsala ta rashin tsaro da tsoro da muke ciki. Da muna ji a daji, a ce a Zamfara an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Na manyan birane suna tunanin sun tsira. Ana nan, ana nan, masifa tana ƙara girma, ta zamo tana cin local government. A ce local government kaza an shiga an yi ɓanna. Kana daga Abuja kana ganin abin ba zai zo ba. Sai mutane su tashi su koma manyan birrika, manyan birane. Yanzu ana shiga manyan birane, garuruwa irin Kaduna, ana ɗaukan mutane irin Katsina da gefe-gefen Abuja. Gashi yanzu kullum ƙwanƙwasa mana ƙofa ake, ana cewa Abuja, matsalar tsaro a Abuja. Gashi ta zo, ko jiya an ce an kai hari a wani guri. Ko jiya an ce an kai hari a wani guri. Kun ga abin ya zo har gida. Za ka yi tafiya kana jin tsoro. Za ka fita da daddare kana jin tsoro. Halin da al'umma take ciki kenan a yanzu saboda ayyukanmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, khamsun, abubuwa guda biyar, idan tulitum bihinna, idan aka jarrabe ku da su, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, ina ji muku tsoron ku riski waɗannan abubuwa guda biyar. Sai mu lissafa su, sai mu tsaya mu duba su, mu ga ya rayuwar mu take da su. Manzon Allah sallam ya ce, lam tazharu al-fahishatu fi qaumin, alfasha ba za ta taɓa ɓulla a wasu mutane ba, hatta yu'linu biha, su bayyana wannan alfasha, illa fasha fihum at-ta'un, sai an jarrabe su da annoba, wal auja allati lam takun madat fi aslafihim, da rashin lafiyar da a kakanninsu ba su taɓa jin labarin ta ba, alladhina madaw. Ba a jarrabe mu da wannan ba. Yaushe aka gama da maganar corona? Yaushe aka gama da maganar Ebola? Baka taɓa ji a ce wata sabuwar cuta da ba a taɓa yi a duniya ba ta bullu. Manzo Allah ya ce alfasha ba za ta bayyana ba sai an samu masifa irin wannan. Yau mu kalli da ake haɗa alfasha. Ƙasashen duniya zaka ji ana ba 'yan maɗigo kariya, ana ba wa 'yan ƙungiyar maɗigo da 'yan ƙungiyar luwaɗi, wai har ana jan kunnen ƙasashe akan wai suna tauye musu haƙƙinsu. Wannan ne abu na farko. Abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, walam yanqusul mikyal wal mizan, mutane ba za su taɓa tauyewa mizani da mudu ba, illa ukhidhu bisinin, sai an jarrabe su da mugun talauci, wa shiddatil mauna, da tsananin rayuwa, wa juri sultani alaihim, da kuma zaluncin masu hukunci a kansu. Inda ya matuƙar mai sai da mai zai tauye lita, mai awo zai tauye mudu, ɗan kasuwa ya sai buhun shinkafa guda 10 ya zazzage ya mai da shi guda 15. Ubangiji subhanahu wataala ya ce sai an jarrabe mu da zaluncin masu mulki, kuma sai an jarrabe mu da tsananin rayuwa. Yanzu yaya muke da tsananin rayuwa? Abu na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, walam yamna'u zakata amwalihim, mutane ba za su hana zakka ba, illa muni'ul qatra, sai an hana su ruwa. Walaula al-baha'imu lam yumtaru, da ba dan dabbobi da ko da ba a ruwa ba, da ba dan dabbobi da ba a ruwa ba. Kullum muna ji ana cewa hamada tana kwararowa, ruwa yana ƙara kasanci, yana ƙara ƙaranci. Ya muke da zakka? Nawa ne suke ba da ita yadda Allah yake so? Nawa ne suke iya cirewa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, walam yanqudu ahadallahi wa rasulihi, mutane ba za su warware alƙawarin Allah da manzansa ba, illa sallallahu alaihim aduwan min ghairihim, sai Allah ya ɗora musu abokan gaba daga wani guri sun zo sun fi ƙarfinsu. Fa akhazu ba'da ma fi aidihim, sun ƙwace musu abin da ke hannunsu. Matakar ka bar abin da Allah yake, sai Allah ya jarrabe ka da abokan gaba. Barayi su kama ka su dinga duka da ƙyar, ka sai da gidanka, ka sai da motarka, ƴan uwanka su kawo gudunmawa, da ƙyar za a karɓo ka, saboda ka bar abin da Allah yake so da manzansa. Wa ma lam tahkum a'immatuhum bi kitabillah. Abu na biyar, matakar shugabanninsu ba su yi imani da littafin Allah ba, wa takhayyaru Mimma anzalallah, sun zaɓi abin da Allah yake so, illa ja'alallahu ba'sahum bainahum shadid, sai Allah ya sanya tsanani a tsakaninsu, ya zamo gaba a tsakaninsu ta zamo mummuna. Makalla halin da muke ciki yau, musulmi ya ɗauki bindiga ya shiga garin musulmi ya dinga kashewa, bai san me yasa yake kashe su ba. Mun zo lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alaihi ya ce idan alƙiyama ta zo ƙarshe kisa zai yawa. Sahabbai suka ce yaya? Manzon Allah ya ce wanda ya kashe bai san me yasa ya kashe ba, wanda aka kashe bai san me yasa aka kashe shi ba. Wanda ya ɗauki bindiga kawai ya shiga gari ya biyo mutane kawai, duk wanda aka gani a harbe kawai saboda ɗan garin ne, ko dan saboda kuɗin da aka sa wa mutanen garin ba su bayar ba. Shi wanda yake kisan da za ka kira shi ka ce masa me yasa kake kashe waɗannan mutanen, ba zai iya baka hujja ba. Sannan shi wanda aka kashe da za ka tashe shi ka ce masa me yasa aka kashe ka, zai ce ina zaune a gida kawai aka faɗo ana gudu kawai na ji an harbe. Mun zo wannan lokacin, Ubangiji subhanahu wataala tsare mana imaninmu. Da haka mu tsaya mu duba tsakaninmu da Ubangiji a matsayinmu na al'umma, sannan mu tsaya mu duba tsakanin Ubangiji a tsakaninmu na ɗaiɗaiku. Muna son canji a matsayinmu na ɗaiɗaiku, kana son canji a rayuwarka a matsayinka na individual, sai ka koma ga Ubangiji subhanahu wataala. Dan Ubangiji ya ce zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin. Ubangiji bai kasance yana canjawa wani dan adam ni'imar da ya masa ba har sai ya canza wa kansa. Idan muna son gyara a matsayinmu na al'umma da masifin da suka dame mu, su ma mu koma ga Allah. Dan Ubangiji ya ce Ubangiji bai kasance yana canja wata al'umma ba daga ni'ima zuwa azaba, ko daga tsoro zuwa rashin, daga rashin tsoro zuwa tsoro, ko daga zaman lafiya zuwa tashin hankali, har sai wannan al'umma ta canja akan ta. Ubangiji subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Ubangiji subhanahu wataala ya tsare mana imanin mu. Waɗannan hali da muke ciki na matsin rayuwa da rashin da tsaro da tsoro da rashin tsaro da muke tunkara kullum, muke ƙara shiga, muke ƙara gaba, yake ƙare mana tsanani. Ubangiji subhanahu wataala, ka san ba za mu iya ba, ka kawo mana sauƙi ba dan halayen mu ba. Ya Ubangiji, ka san ba za mu iya ba, kai ne wanda zaka iya. Yan kasuwan mu, Ubangiji subhanahu wataala ya saka musu albarka a cikin kasuwancin su. Ma'aikatan mu, Ubangiji subhanahu wataala ya sa musu albarka ya tsare su. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.